Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ali wa ashabi wa sallam. Matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun fara mayar da zazzafan martani tare da raddi da kuma nasiha zuwa ga Dr. Abdallah Gadon Ƙaya akan wasu maganganu da ya fito ya yi game da Shehu Tijjani, wanda wa'annan maganganun ba gaskiya ba ne ba, ya yi su ne don ya ɓata 'yan ɗariƙar Tijjaniya a wajen wani taron da'awa da ya je yi a ƙasar Kamaru da ƙasar Chadi. Dr. Abdallah Gadon Ƙaya cikin da maganganun da ya har da maganar cewa Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani. Yanzu haka matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun fara diran masa da tare da nuna wa duniya cewa fa maganar da ya yi ƙarya ce. Ku kasance tare da mu yanzu don jin wannan zazzafan raddi daga ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Muhammad Auwal Zaki Jos. A yi sauraro lafiya.
الأليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على من بأوا الشهود وترزات عليه سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله عن برزخ المختوم الحاتم الختم الكون أبو العباس الشيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سر صاحب الفيلة صاحب الشريعة ولكة غوث الأغواس نبراس القلوب أبو إسحاق باي برحمن يس، ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومصري وتاج الشيخ الأعظم الذي بارك الله فيه صاحب وصل السماء في زائر والبعض بالكسوس وأم الخير كان فرش ومظهر الجسوي القائل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، القائل من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فلم يستطع فبلسانه، فلم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. القائل من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فليستطع فبقلبه، فلم يستطع فبلسانه، فليستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mika godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda a cikin girmansa da ikonsa da kadartawansa kadare muna raye a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana mai tarin albarkoka na Juma'a, babban rana wanda a manzala sallama yake cewa ita ce sayyidul ayyam. Alhamdulillah wal abdulillah. A masu kallo da masu saurare sun gani cewa raddi da nasiha zuwa ga limamin Central Bank, wanda aka fi sani da, ko da yake an fi sani da Central Bank ɗin, limamin Central Bank wanda ake cewa Dr. Abdallah Gadon Kaya, kan maganganun da ya yi akan mutanen Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Malam Abdallah muna maka nasiha, ina maka nasiha saboda zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahi tallahi mu kan babu ruwanmu da wahabiyancinka da kake yaɗawa. Muna gani ka tafi a wannan ƙasa Benin Republic, ka je ka yaɗa wahabiyanci, ba laifi, ba wanda zai hana ka yaɗa wahabiyancinka. Yanzu ka tafi Cameroon ka je yaɗa wahabiyanci, sai kai wasu abubuwan da bai kamata ba. Ai idan za ka yaɗa aƙidarka na wahabiya, ba sai ka taɓa 'yan Tijjaniya ba, ba sai ka taɓa 'yan Tijjaniya ba. Ai idan addinin da kake kai yana da kyau, ai ba kar ka zagi na wani. In ka zagi na wani, to kana nuna cewa dole ba za a yi addininka ba sai ka ɓata na wani.
Sai ka ɓata da wani. Shi kuma ƙa'idan Allah da ƙa'idan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ba a da buƙatuwan sai ka ɓata wani, ba a da buƙata. Kawai kai dai ka yi abin da za ka iya yi a don ka yada aƙidarka na wahabiyya. Wallahi tallahi ba wanda zai hana ka, ba wanda zai hana ka. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine ka sani shi ɗariƙar Tijaniya ɗariƙa ce ma abociyar fadala da yardan Allah tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan wannan nasiha na farko. Nasiha na biyu kafin mu zo kan raddi, Malam Abdallah, limamin kai mai girma, limamin Central Bank, ka sani shi zikirin Allah ba abun wasa ba ne da za ka dinga wasa da shi. Maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da ya kamata kana wasa da shi ba ne. Ina son shi limamin Central Bank ya san wannan kafin mu zo fagen raddi. Nasiha ne. Hausa suna cewa, bari sa namban waya, gyara kayanka bai zamo sauke mu raba ba. Gyara kayanka bai zamo sauke mu raba ba. Ka gyara kiranka. Wallahi tallahi mu in ba a shiga gonan mu ba, musamman mutum yana raye ba. Babu ruwanmu da kai, babu ruwanmu da aƙidarka fasida, babu ruwanmu da ita. Abin da ke gabanmu kawai shi muke yi. Me ke gabanmu? Sha'anin Allah, sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sha'anin Shehu Tijani, Shehu Ibrahim. Ba ruwanmu da aƙidarka na wahabiya. Saboda haka idan kana aƙidarka na wahabiyanci, ba sai ka zagi, sai ka yi isgilanci da sunan Allah ba, ba sai ka wulaƙanta wasu bayan Allah ka zazzage su ba. Malam limamin Central Bank, hasada fa baya sa mutum yayi nasara a rayuwarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi na cewa innal hasada ta'kulul hasanati kama ya'kulu an-narul hadab. Shi hasada yana cin kyawawan ayyuka ne kaman yadda wuta yake cin auduga. Saboda haka hasadan da kake da shi akan ahalin lahi, ka cire shi mana, kai aƙidar ka na wahabiya. Yanzu dan Allah da kaje kamarin nan, me yasa baka tallata ma shi lamidon da ka je gidansa wanda na gani? Me yasa baka tallata masa wahabiyanci ba, sai ka ce kawai min gari min ɗon hona on, min ganna on du'a'u e gannon ɓe du'a'u, amma ɗum wi'a sai mbi'aɓe min gari mi rokka on wahabiya, alon addini musulunci ko jomirawo waddi, garon ko jomirawo leli annabijo sallallahu alaihi wasallam waddi, afdalu ma qultu ana wannabiyuna min qabli la ilaha illallah. Ale ɗum garto mi okka ɗum wahabiya ɗum, on kuɗa ko moye, on ɗon kuɗa ko moye, on jangata, on darata, on tokkata mawɓe, on tokkata ko jomirawo wi, on tokkata ko lilaɗo jomirawo wi. A'a dai onon ko modibbo moɗon haali kawai hanjum tokkoto. Sey mbi'a min ngari min tallatanoma aqida wahabiya. Ba ka yi wannan ba, sai ka ce Allahumma anta amartana bi du'aik rabbana atina. Ka tallata masa mana. Wallahi su maka sauru, na rantse da Allah sauru magani ka abda su maka. Fullo Gombe ko da aka ga Gombe ai da ka yi masu rashin hankali a gurin. Saboda haka abinda zan faɗa wa shi mai girma limamin Central Bank Dr. Abdallah Gadon Kaya, ka sani kifi na kallon ka mai jar koma, kifi na kallon ka mai jar koma. Ɗaya kenan. Dukkan tsalle-tsallen da kake yi wallahi a idanmu ake yi su. Dukkan wani hikima da dabara Da kinibibi da sauransu da ake yi, Allah ya tasu kina ce muna kallon ka dar muke ganin ka wallahi tallahi. Amma dai bari mu kunna muku abin da ya ce sai mu auna. Yanzu kam da Allah addinin Annabi Muhammadu za mu bi ko na limamin Central Bank?
Daman kana da wani abu da ya fi Alƙur'ani? Daman kana da wani salati da ya fi Alƙur'ani? Kana da hankali kuwa? Ko dai akwai wata noti ne da ta kwance a kanka? Ko sun buga maka kusa ne a cikin kwakwalwarka? Ko ba ka fahimta, ba ka ganewa? Babu abin da ya fi Alƙur'ani magana Allah. Da haka ku bi a hankali, shaitan ya shigo da mutane ta hanyar bidiyoyi da ya ga musu abubuwan da ba su da asali a shari'a, a cikin salloli, a cikin mu'amaloli, a cikin ibadu. Ana ta faɗa da malaman bidi'a akan ku daina ƙirƙiro wa mutane sababbin abubuwa a cikin addini. Yanzu yin salati ne ba annabi ya bar mana salati ba? To ya wani zai kawo mana wani salati ya ce wai ya faɗa annabi? Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ayi wa manzon Allah salati.
A bari mu fara bashi amsan wannan tukunna kafin mu je gaba. Wallahi Malam Abdallah, na rantse maka da zatin Allah, kai a yadda na raina ka a karatu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba sai na ɗauko littafi zan maka raddi ba, saboda tatsuniya kake karantawa da fira kake wa mutane da hayaniya. Wallahi tallahi ba alfahari ba ne. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ni'iman da Allah ya maka faɗa. Wallahi tallahi dan zan yi wa ai kwanaki wani daga cikin ƴan uwa ya ce in ya iya karanta sadara 5 na Jawahirul Ma'ani. Ai wannan maganar da Shehu Tijjani ke cewa wai ai akwai salati da yafi Qur'ani. Ina gaya wa Malam Abdallah, dan Allah dan Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan girman Allah, tunda bai san girman Annabi ba, bai yadda Annabi na da girma da daraja ba, to dan girman Allah, dan darajan Allah, dan darajan iyayenka, tunda su yana ganin su daraja, dan darajan iyayenka, limamin Central Bank, in ka isa ka ɗauko Jawahirul Ma'ani ka karanta shafi ɗaya, ka fassara shi ka ba da ma'anarsa, dan Allah, ga Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani nan. Na ba wa malam ya karanta shafi ɗaya, shafi ɗaya. In ya karanta shafi ɗaya ya fassara daidai, ya karanta daidai, na koma Izala. Na tabbata Izala ne ta samu irina, sai ta yi biki. Na tabbata da wannan. To abin da nake gaya wa shi limamin Central Bank shine, wallahi babu wanda ya ce Salatul Fati ya fi Ƙur'ani, babu shi. Idan ya nufin a Jawahirul Ma'ani ne, to a gaya, a koma a gaya masa ya je ya karanta Jawahirul Ma'ani a gaban malaman Jawahirul Ma'ani su gaya masa abin da ake nufi. Kuma babu inda aka faɗi wannan magana a cikin Jawahirul Ma'ani cewa Salatul Fati ta fi Ƙur'ani, babu shi, babu shi. Malam Abdullah, ka ji ni da kyau. Kuma ƙalubale na farko shine in ya isa ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya karanta shafi ɗaya ya fassara ta ko'ina. Ni ban zaɓa masa ba, wallahi ba sai na zaɓa mashi ce mashi guri kaza ba, ko'ina a Jawahirul Ma'ani ya ɗauko ya karanta shafi ɗaya na yafi duka sauran shafukan na yafi. Wallahi ya karanta daidai ya fassara daidai, billahi allazi la ilaha illa huwa zan shiga Izala. Saboda ni na san ba zai iya ba, na san ba zai iya ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine, wai daman kai a daktan da ka samu an baka daktarin digiri, to na mene? Daman kai waye ce maka duk abin da ya fito daga bakin Annabi ya fi kowanne? Waye gaya maka? Sai abin da ya fito daga bakin Manzala Salama shine ya fi kowanne, in ji waye? Da yawa za ka ji abu Manzon Salama ya faɗa, sai ka ji an ce ai wannan a cikin maganin Manzon Salama wannan ya fi wancan kaza.
In kai wannan ya fi kowanne, in ka je gaba ma sai karanta aje wannan ya fi kowanne. To kai daman duk baka san haka ba ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine ya nemo inda aka ce salatal fati ta fi ƙur'ani, ya kawo fin ƙur'ani. Wato mutanen nan jahilai ne, ku yi haƙuri. Don ka ce mutum jahili akan abin da bai sani ba, ko da yana da ya san wani ɓangaren, to wannan ɓangaren shi tantirin ƙungurmin jahili ne a wannan gefen. Ba su san daraja ba, ba su san falala ba. Yanzu da aka ce mutumin da ya karanta suratul ikhlas ƙafa uku yana da ladan wanda ya karanta ƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi, yana da falala, ya samu irin falalan da wancan ya samu. Sai ka ce qul huwallahu ya fi kusan ƙur'ani gaba ɗaya, sai a ce a shafi duka wancan a karanta qul huwallahu. Wani irin baki dahumi ne kai. Sannan abu na biyu shine, da Allah mu masu salatal fatih ɗin nan, da Allah wai in mun yadda salatal fati ya fi ƙur'ani, me yasa ƴaƴanmu suke zuwa makarantun tsangaya har majiranci suna shan wuya? Me yasa mu karanta ƙur'ani mu kuma tafsirin ƙur'ani? Sai mu dinga tafsirin salatal fati kawai, sai mu daina zuwa wani makaranta a buɗe makaranta mu da littattafai. Ka duba jirgin littattafai, ka duba shagunanmu. Ha, to me amfanin su kenan tun daga abin da ya fi ƙur'ani? Sai I know it, tunda Qur'ani ya fi kowanne littafi a duniya. To sai aka ce kuma ga salatul fatiha fi Qur'anin, sannan kuma ga shi ma wanda aka ce su suka faɗa ɗin kuma ga suna karanta Qur'ani, suna karanta su littafai again. To ya kamata a ce mutane su yi hankali da wa'annan mutanen, ƙarya suke yi. A gane wannan. Saboda haka bari mu ji ci gaba da jin mai yaɗa wahabiyya da ƙarfi da yaji sai ya yaɗa ta a Afirka. Sai jabi.
Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ayi wa manzo Allah salati, lokacin da manzo Allah ya ce ayi mai salati, wani sahabi ya ce ya manzo Allah, mun san yadda ake maka sallama, ana ce maka assalamu alaikum, amma ba mu san yadda ake maka salati ba. Ko za ka koya mana? Sai annabi ya shiru. Kaga fa shi za a yi wa salatin, amma sai ya shiru. Sai an jima bayan an yi masa wahayi, sai ce ina wanda ya tambaye ni ɗazu akan yin salati? Sai ce ga bayan ya yi gumi, sai ce ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Da labarin ɗan da wannan baya kaɗan, mu masa gyara kuma mu ƙalubalance shi in ya isa. Za mu ɗan shafa kan shi in ya isa ya kawo wannan ruwayan salatin da zai faɗa yanzu. Bari ku ji abin da zai faɗa yanzu, tambayan da abin da ya faɗa ɗin, da Allah ya kawo ruwayas.
Yanzu yin salati ba annabi ya bar mana salati ba. To ya wani zai kawo mana wani salati ya ce wai ya faɗa annabi? Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ayi wa manzo Allah salati, lokacin da manzo Allah ya ce ayi mai salati, wani sahabi ya ce ya manzo Allah, mun san yadda ake maka sallama, ana ce maka assalamu alaikum, amma ba mu san yadda ake maka salati ba. Ko za ka koya mana? Sai annabi ya shiru.
Muna tambayan a mai girma limamin Central Bank da Allah ya kawo mana ruwayan da sahabi ya tambayi manzon Allah sallama ya ce Allah ya ce maka salati. Manzala sallama ya ce yaya za mu maka salati, mun iya sallama assalamu alaikum, da pronunciation cewa assalamu alaikum. Dala muna kalubalantar malam. Mu dai abinda muka sani, abinda ya zo a cikin dukkan sunan da siha da dukkan asali, dukkan littattafan duniya musulunci suka rawaita hadisi gaba da assalamu alaika ne. To da Allah ya kawo mana ruwayan assalamu alaikum, tunda shi yanzu fa yana criticizing din mu ne. So ya kamata ya kawo da original abin da yake cikin littafi, ba kawai ya ɗauko abu daga ajihunsa ya watsa wa mutane a matsayin hujja ba. Wannan ba za mu da wannan abu ba. Saboda muna bin sa bashi daga nan zuwa sanda zai iya zuwa ya kawo littafin da ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arafna salamu alayka wa kaifa salatu alayka, assalamu huwa assalamu alaikum, da faɗan haka assalamu alaikum. Da Allah mala ya kawo mana wannan, da Allah dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan.
Sannan abu na biyu, muna ma dakta tambaya cewa da Allah, wannan ruwayan da ya kawo ya ce ita ce a Bukhari, ita ce a Muslim, Nisa'i, Abu Dauda, Ibn Majah, Muwatta Malik, duka littafai gaba ɗaya, sunan da Sihahu gaba ɗaya, da kutubu sitta gaba ɗaya, da asali gaba duka littafai dai maraji inda ya bayar. To da Allah malam, wannan salati shine kai a cikin littafin, shi kaɗai ne a gurin? Amsan shine babu. Ka faɗi ba nauyi. Mu je gaba.
Kaga fa shi za a yi wa salatin, amma sai shi sai an jima bayan an yi masa wahayi, sai ce ina wanda ya tambaye ni ɗazu akan yin salati? Sai ce gani. Bayan ya yi gumi sai ce ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama
Kaga ha'inci da rashin amana na ilimi. Duka ruwayan hadisin ba haka yake ba. Yace yadda sahabin da ya rawaito hadisin yake cewa manzo Allah sallama da aka masa tambaya fasakata Rasulullah, sai Annabi sallama ya shiru. Ya ce wai sai da manzo sallama ya gumi yayi me can an jima sai ya ce ba haka sahabban suka ce ba. Abinda sahabban suka rawaito su ce cewa a wannan ruwaya da ke cewa sai da ya gumi can an jima sai ya ce aka masa waye, sai abinda masu sahabbai suka ce hatta tamanna annahu lam yasalu, sai da muka yi da na sanin, sai da muka yi da mun sani da ba mu tambayi Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. To da Allah dakta, wannan ruwayan naka babu shi a Bukhari, babu a Muslim, babu a Abu Dawud, babu a Tirmizi, babu a Nasa'i, babu a Imam Ahmad bai kawo cikin sunan ɗinsa ba. Duka littafai sunan Abu Darda'i suwa ne, dukkan malamai duka ba wanda ya kawo na ruwayan, kai kaɗai ka kawo shi. Da Allah aka rauka a gaban ka ne aka yi, a gaban ka aka yi, babu wannan. Suka me yasa bara duk za ku dinga mutane abu, kuna dinga faɗa mutane gaskiya mana? Me yasa ku ga mutane abu ba da gaskiya ba? Why? Kawai sunan malanta kuma abun bari ne faran, kuma ka wanke kafa ka ce ka tattaka ka je wani gari, inna lillahi wa inna ilaihi, wata ƙasa ma kila.
Salati. Sai ce ya yi gumi sai ce ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Bari mu ci gaba da jin shi.
Wannan shine salati number 1, shine salati Ibrahimiyya wanda ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baki mai tsarki, bakin albarka, bakin da baya ƙarya, bakin da bai san bid'a ba. Duk wanda zai wa annabi salati, wallahi ba wani salati da ya kai wannan. Shine ya zo a riwaya Bukhari da Muslim, shine ya zo a cikin kutubu sitta, shine ya zo a cikin al-masanid, shine ya zo a cikin al-ajza, shine ya zo a cikin al-atraf, shine ya zo a cikin littafin musulunci, shine duk malaman duniya suka san shi. Amma abun mamaki, a je a ɗauko wani salati wanda wani mutum ya je ya ɗauko shi wai a mafarki, wai a ce wai ya fito wani salatin da ya duniya. Ka yaudar kanka. Duk wanda ya baka wani abu ya ce maka ya fara annabi, ya gama da kai. Babu toro irinka, ba mara wayo irinka, ba mara kishin addini irinka. Ya kamata ka yi kishin annabi sama da kowa. Wannan kuma shine alamar sa annabi. Alqadi Iyad ya ce alamatu muhabbatihi ittiba'u athar sunnati. Alamar san annabi da gaske a ga kana bin sunnarsa, kana bin gurbin duk abin da annabi ya ce kai. Yaya?
Ƙalubale na farko shine babu wannan ruwayan da Malam Abdullahi karanta a cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, duka kutubu ɗinnan littafi gaba ɗaya da ka sani, kutubu sitta ɗinnan gaba ɗaya da sauran wanda ya kawo gaba ɗaya, duka babu shi wannan ruwaya. Wannan daga ajunsa ya kawo ɗaya kenan. Abu na biyu, babu wani malami mai suna Alkali Iyad, babu shi, babu. Sai dai idan yana nufin Alqadi Iyad, Alqadi Iyad, Alqadi Iyad kuma ba Alƙali Iyad ake cewa, Alqadi Iyad ya ce. Saka babu wani malami mai suna Alƙali Iyad da ya yi magana akan san manzala sallama. Ɗaya kenan, tunda ya karanto siyakin da larabci ne, alƙadi ya ce, da ya ce Alƙali Iyad, to wannan kila sai mu ce kila hausansu ne, hausansa ne, ka san da yake ba bahaushe ba ne dan uwana. To amma ya karanta ce Alƙadi Iyad, babu wani Alƙadi Iyad, babu shi. Saboda kamalan a ji a yi karatu da Allah, a dinga sanin sunan malamai masu littafi tukuna. Idan mai kitabu shifa ne yake nufi, Alqadi Iyad ake cewa, Alqadi Iyad bidod, haka ake pronunciation ɗinsa ko? A wannan kenan. Sa'annan abu na biyu shine rashin saninsa na cewa sai abin da fito daga Sayyidina Rasul sallama shine kadai ingantacce, shi za a amfani da shi. Wai rashin kishin addini ne Annabi ne sallama ya saka haka. Wannan akar makalla ina ganin zan ce sorry to say, jahilcinka ne kawai ya barka haka, jahilcinka ne, sorry to say fa, amma sorry kaji kar ka jawo shi.
Kana bin sunnarsa, kana bin gurbin duk abin da annabi ya ce kai. Yaya ga abin da annabi ya buɗe baki ya ce ka karanta, za ka zo kana karanta wani wanda annabi bai san da shi ba? Allah ya
Kun gama da wannan. Kuma wai alamatu mahabbatuhu, ba a'a, ba haka ba ne. A cikin Shifa gaba ɗaya babu wannan, babu gaba ɗaya alamatu mahabbatuhu, babu shi wallahi a cikin tafin Shifa. Shifa yana nan a tare da ni, ina gani na faɗa muku shi fa wannan bai kai in ɗauko littafin buɗe mashi ba, sai dai idan ya zo ya ce abin da na faɗa ba haka ba ne, sai in buɗe sai in shafa kan shi. Saboda ni wallahi daga cikin mutanen su nake ganin su ba su da karatu yana ciki. Ka ga littafin Shifa nan? Ka ganta? To babu wannan babin da ya kira, daga ajunsa ya kirkiro wannan babin kawai, daga ajunsa ne. A mu je gaba inda yake isgili da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda manzo Allah sallama ya hana irin wannan masifa din. Saboda bari mu saurari shi wannan sabon dan comedy din. Wallahi a dan mutanen Gombe ya riga ka, wanda dan uwan kai ma ka ce Fulanin Gombe ne ko? To dan Gombe, karan Gombe ya riga ka wallahi. Karan Gombe yayi wannan ya wuce, an daina labarin sa yanzu. Kai ma dai kai ka kare kai bulandas inda akan taɓa sufaye ne.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba dai a cikin addinin Annabi Muhammad ba, babu shi wallahi.
Ya ce babu ko? To mu tabbatar mashi akwai. Qur'ani, Allah yana gaya mana a Qur'ani a cikin suratul Qalam yana cewa wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun, sai ce wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Wannan kana ce yanzu wannan faturban da ka bi kace ba yana cikin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne. To ka san kafirai ne suke faɗan haka? Bari mu tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala cewa la ilaha illallahu addinin Annabi Muhammadu ne ko ba addinin Annabi Muhammadu ba ne? Qur'ani yana cewa Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwa, la ilaha illallah ne. Ɗaya kenan. Na biyu, qul inna ma annahu la ilaha illallah, Qur'ani. Sa'annan Qur'ani yana cewa wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu dinahu hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu adh-dhakata wa dhalika dinul qayyimah. To menene musulunci ne? Sai Allah manzo sallama yana ce mana al-islamu, hadisi dogon hadisi wanda Sayyidina Umaru yake cewa ja rajulun, wani mutum ya zo mana, ya fito tsayin tafiya mai tsayi, ko ya ce idh tala alaina rajulun, haka hadisi yake, idh tala alaina rajulun shadidu thawadi sha'ri shadidu sawadi siyabi la yura alai atharu safari wa la ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa da'a kafi ala fakhidhihi fa qala ya Muhammad akhbirni an al-islam, fa qala al-islam an tashhadu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Musulunci ba kenan, wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawm Ramadan hajj bait masalai sabila. Wannan shine musulunci. To abun burgewa na da shi ni Annabi Muhammad shi yasa ke burge ni wallahi, sai da ya baje shi. Ina yanzu ina so ne in murje shi, in bi ta kansa da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda shi tantirin mara karatu ne, tantirin mara karatu ne shi. Manzala sallama an tambaye shi mai musulunci, sai ya ce musulunci shine ashhadu an la ilaha illallah. To gashi kuma shi yana isgilanci da la ilaha illallah.
Da Allah ya ce kuma ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. To da Allah muna tambaya limamin Central Bank, wa addinin ka ne? Sai ka kawo mana addini wanda ya ture na Annabi Muhammadu. Mu kam dai mun san na Annabi Muhammadu sallama ga inda yake. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shine in ka faɗa wannan ka shiga musulunci. Ɗaya kenan. Abu na biyu, hadisin manzon sallama ingantacce shine Abdullahi bin Umar yake cewa buniyal islamu ala khamsin, shahadati Allah ilaha illallah, shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah. To shine kuma kace ba addinin Annabi Muhammadu ne. To na gidanku ne? To yanzu da Allah ku mutanen da yake muku wannan lecture din, yanzu kam na Annabi za ku bi ko kuma na Gadon Kaya? Ga na Annabi Muhammadu da nassin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi. Kai Annabi bai mu haka ba, sai ce afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah. Mafificin abin da na fi faɗa ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da annaban da suka zo kafin ni shine la ilaha illallah. Da Allah a share wa limamin Central Bank ya gani, ya saurara, ya ji yadda ake murji. Ina irin taliyar murjin nan, to haka nake son murje ka a hankali wai tukunna. Wannan ina maka sai ne dole san kan tsarin karatu ba ka ne karatu ba. Tuni kawai da na bi ta kanka saboda wani matsayi ake yanzu wanda muna so mutanenka su gane jahilcinka ne kawai direct, ba wani magana. Mutanenka su gane cewa tantirin jahili ne. A gane wannan. Ni inda karatu yake burge ni shine al-ilmu fi sudur rijal, ilimi na ƙirjin mazaje ne. Wannan lakcan fa da paper a hannunsa ba. An yi asara, an yi asaran kuɗin jirgi. Allah sarki, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Manzon sallama ya ce mafificin abin da nake faɗa ni manzon Allah da annabawan da suka zo kafin ni shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine la ilaha illallah. To an zo ana la ilaha illallah, ka ci ka zo kana isgilanci da shi, kana rawa, kana rashin hankali shi, kace kuma ba na Annabi Muhammadu ba ne. To bari ku ji abin burgewa, bari ku ji abin da zai faɗa yanzu sai mu miƙa masa. Wai yan bidiya sun zo sun bata addini. To da Allah yanzu la ilaha illallah shi fa bidiya a gurinsa shine la ilaha illallah. Da Allah ku gane abin da kyau. The difference abin wato is very clear. In kai la ilaha illallah dan bidiya ne kai. To da Allah muna tambayan Gadon Kaya, menene zan yi ba zan yi bidiya ba? Tunda la ilaha illallah bidiya ne, to a gaya mana abin da ba bidiya ba. Annabi sallallahu alaihi kuma da shi ya zo da shi. To sai mu bar addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam naka? Wallahi ba za mu hana ka tallan wahabiyanci ba. Kai tallan wahabiyancinka ka nemi kuɗinka. Wallahi ba za mu hana ka ba. Wallahi tallahi ba za mu hana ka ba limamin Central Bank. Bari ku ji shi.
Ko da rawa kake to ana yi ana ringizo. La ilaha illallah la ilaha illallah Allah. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. La ilaha illallah. Wai hada wani zikirin wai an wai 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 an fashi na numfashi, wai zikirin wai shi na numfashi ne ba. La ilaha illallah. Dan Allah ku daina alakanta jahilai. Dan Allah malaman bidiya ku daina batar da mutane. Wannan ba annabi ne ya koyar da shi ba wallahi. Yanzu kai ka yarda a dora ka cikin wannan addini ne.
Yanzu dan Allah jama'a musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar da la ilaha illallah ba. Ba da wani aihuwa za ka yi? Ko sun baka ka ci balangu ne da yawa? Ka san inda Bauchi ne sai mu ce tunda wasu suna tasowa daga Kano su je cin balangu a Bauchi, sai mu ce to kila kai ma ka je, ko sun baka balangu da yawa ne, ko sun baka shinkafa da shinkafa. Addini ya zama wasa. Yanzu wannan mutumin yanzu yana karanto, me yake karantarwa kenan? Yanzu da Allah tunda ya fara kun ji aya ɗaya ko hadisi ɗaya? Ɗaya fa.
Yanzu shi fa a gurinsa ɗan bid'a shine mai la ilaha illallah. Daga yau idan ka ji an ce limamin Central Bank ya ce malamin bid'a, to masu la ilaha illallah ne. Da bakinsa fa, ba ni na faɗa, da bakinsa ya faɗi ga abinda malaman bid'a suke shine la ilaha illallah. An ji ba kuma za mu yi. Alhamdulillah, madalla da wannan bid'a da limamin Central Bank yake alakanta mu da shi. Wato yanzu mutane ya kamata su gane, hatta mabiyan Wahabiyya ya kamata su gane cewa da Allah, wai shin ni kam tambaya na shine, yanzu masu la ilaha illallah su ne masu bid'a, to wanda ba su la ilaha illallah su ne ahlus sunna? This is my question to you, please. Da Allah a gane abin da kyau, very clearly, the difference is very clear. Shin mai la ilaha illallah shine dan bid'a a gurin Gadon Kaya? Jama'a, to me za mu yi mu yi sunna tunda la ilaha bid'a ne? In kai la ilaha kai bid'a, malaman bid'a sun batar da kai. Wai wallahi wannan ba addinin Annabi Muhammadu ba ne, sallallahu alaihi wasallam, ba addinin da Annabi sallama ya zo da shi ba ne. To da Allah muna tambayar limamin Central Bank, da Allah wani addini Annabi ya zo da shi? Mu kam Annabi ya gaya mana addinin da ya zo da shi shine afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Abinda Annabi ya fi faɗa a cikin abin da ya zo da shi, abin da ya fi faɗa shine la ilaha illallah. To shine kuma yan Tijaniya muke kullum sai mun yi 300. Ya ce la ilaha illallah din da muke yi bid'a ne, wanda Annabi sallama ya zo shi bid'a ne. To wanne ne sunna? Bani ruwan sha. A gaya mun menene sunna? Jama'a, Annabi fa ba abun wasa ba ne. A daina wasa da hankalin jahilai dan Allah. Kai Gadon Kaya, ka ji tsoron Allah, ka daina bin ƙauyuka da garuruwa kana zuwa kana wasa da hankalin jahilai, kana wasa da hankalin 'yan ƙauye da 'yan wasu gari. Mu a Najeriya ka isa ka zo ka yi mana wannan abu? Sai dai ka shiga cikin labulen matanka, wallahi ka dinga yi, wallahi baka isa ba. Saboda sai an ce to ka kawo aya ko hadisi. 'Yan TikTok ma kawai, 'yan TikTok da Allah ku bi shi, ku kamo mun shi. Ya kamata limamin Central Bank ya gane addinin Musulunci ba wasa ba ne. Wallahi ba wani yanda ya hana mutum ya je ne yayi aqidarsa da abin da ya ga dama, amma kuma kar ka rena mana addinin Manzon Allah. Abin da Annabi sallama ya zo da shi la ilaha illallah ne, shi ne kuma yafi kowanne a duniya da lahira gaba ɗaya. Babu abin da Manzon sallama ya fifita sama da a duniya da lahira gaba ɗaya sai la ilaha illallah. To kuma shi ne ya zama kai kace ba na Annabi Muhammadu ba ne. Muna tambaya, wanne ne na Manzon Allah? Mu je gaba.
Wannan akwai da ba tsalle ake tsalle da ba dan kana rugurguje muku mambarin nan ba, da na gwada muku wallahi in dai sama, in dai sama sai na duro wallahi. Ban taɓa yi ba, ba ban yi ne ba, ni ma gani ne ana yi. Dan kar wani ya ce shi ma ya ɗan taɓa ba. Shi sa kullum ake gaya wa mutane, malam, ku yi abin da Annabi ya ce ku yi, ku huta, ku zauna lafiya. Laifin Ahlus Sunna da kaga ana zagin su, ana kin su, ana cewa ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, waɗannan abubuwan ne da ba mu yadda da su muka ce a daina bautar da mutane akan kuskure da son zuciya, ba daidai ba ne.
To jama'a, yanzu la ilaha illallah shine kuskure? La ilaha illallah shine son zuciya? To Allah ka bar mu akan wannan la ilaha illallah ne. Wannan son zuciya Allah ka bar mu akai. Allah ka bar mu akai. Muna buƙatar mu rayu a ciki, mu mutu a ciki akan wannan kuskuren a gurinka. Mu kuma Allah ya ce mana daidai ne, Manzon sallama ya ce mana daidai, ud'ullah aw ud'ur Rahman, ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Allah ya ce ku kira Allah ko ku kira Ar-Rahman, duk abin da kuka kira Allah, Allah ne. Duk abin da kuka kira Allah, Allah ne. Yana da sunaye kyawawa, tsarkaka, masu darajoja. Allah rene. Kamati annda ko kaalata nder yimɓe. Modiɓɓe i nan ma, aahiiɓe i nan ma, ɓe jahili'en ma i nan ma.
Gaɗa ko andugo ko kalata yimɓe nanma, nden modiɓɓe nanete, ahiɓe nanete, nden ɓe anda ko ɗume ma nanete, anda ɓe okkima amana noppi maɓɓe. Ta okkiɓe no ɗuuɗi waɗi, ta okkiɓe reta waɗi, ta okkiɓe wala ko ɗum, a okkiɓe fewre, an tan e Jomirawo maɗa. Kai kaɗai da Allah ka, kai kaɗai da Allah ka. Malamai suna jinka, ɗalibai suna jinka, jahilai ma suna jinka. Saboda ka ji tsoron Allah, ka je ba mu hana ka ka yada aqidanka na Wahabiyya ba, amma a hirɗinka ka taɓa ɗariƙar Tijaniya, a hirɗinka ka taɓa sufanci, wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Sai mun fito mun gaya wa duniya jahilcinka da rashin iliminka da rashin insafi da rashin iya da'awa da kuma tsoron da kake da shi a gaban sarakuna. Sai mun bayyana wa duniya da baka iya faɗa musu. Ka ce wannan sarkin da sai ka ce mashi Allah rene ta ɓeydu gatta la ilaha illallah, ta ɓeydu kala ɗum. Ta haali a haali ɗum ko Jomirawo waɗay lila Jomirawo o lila lilaɗo makko o wadda o rokka. Ko o wi o waddi la ilaha illallah, afdalu ma qultu ana wannabiyuna min qabli, ko mi ɓuri wiigo min e annabu en garɓe gaɗa a am, garɓe artuɓe am wargo, la ilaha illallah min mbiyata. Amma jotta min kam mi waddini on, ale ɗum ɗon ko lilaɗo Jomirawo waddi, jaɓe ɗum ko mi waddini on, to on jaɓu ɗum ɗon, ɗum ɗon jaɓon aqidatul wahabiyya fakat. Jaɓon aqida wahabiyya kawai, alon aqida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wurto ɗon aqida Islama, jaɓon wahabiyya. Min andi wahabiyya jeɗɗa a rokka ɓe, amma anda min gi'uma emin daruma ta memamin ko ko faali min e maɗa. Amma ta wi a memai min kafin gaɗa, wai sai ka zagi kayan wani kafin ka tallata naka, sai ka ɓata kayan wani sannan ka tallata naka. Haka ake kasuwa. Yanzu da Allah ni yanzu in mutum zai shiga ɗariƙar Tijaniya zai zo, za mu bashi mu ce kai la ilaha 300 da kullum, istighfar 230, salati wanzu salama 300 kullum. To da Allah in na zo in shiga Izala, malam me zaka bani? Tunda yanzu kan baka so in yi la ilaha illallah, baka son yi istighfari, baka son yi salati wa sallama. Yanzu kam wannan istighfari da salati wa annabi da la ilaha illallah bid'a ne, baka so in yi, kana so kuma in yi addini ne na musulunci. To da Allah me zaka bani akarmakallah? Ka ce in aje la ilaha illallah, shine annabi ya ce afdalu ma qultu wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗa da ni da annabawan da suka zo kafin ni la ilaha illallah. Kai, wannan shine addinin manzon Allah. Saboda haka ina kira zuwa, ina nasiha gare ka, ka ci gaba da yaɗa wahabiyancinka, amma kar ka taɓa mu. Idan ka taɓa mu, za mu fito da jahilcinka, duniya ta gane cewa baka iya kiran su littafi ba da sunan malami da kana ciro abu daga ajihunka ka faɗa mutane ka ce wai wannan hadisin annabi na Bukhari ƙarya ne. Wallahi wannan abin da ya faranta hadisin Bukhari, hadisin da ya ce na Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, Ibn Majah, Muwatta Malik, dukkan littafi, wallahi ƙarya ne, wallahi tallahi babu. Wani ya fara assalamu alaikum, arafna assalamu alayka fa hiya assalamu alaikum wa kaifa salatu alayka. Wallahi ƙarya kake, wallahi ƙarya ne, tantagaryar ƙarya ce. Saboda idan Abdallah ya sake biyowa da irin wannan maganan, dan na ga maganan sama na alwala, wallahi sai na kankare ci da gireda. Na rantse zatin Allah ƙarya ne, bai isa ya rusa mana malaman fiqh gaba ɗaya ba, ya ɗauko wani Albani bature ya ce wai shine zai koya masa addini, kuma ƙarya ne wallahi, ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Wannan kawai shine kawai a taƙaice kuma a gurguje. La'asar yayi kusan ma an shiga sallah wasu gurare, wasu gurin ma an yi dar, bari mu je mu yi sallah insha Allah tabaraka ta'ala. Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya bar mu da annabi da Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Allah ya kashe mana ɗariƙar Tijaniya. Idan baka so ka mu taɓa mu ta kanka, to da Allah kar ka taɓa mana gidanmu. In mutum baya son mu taɓa shi, to kar ya taɓa mana Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, kar ya taɓa mana kuma Annabi Muhammadu, kar ya taɓa mana ɗariƙar Tijaniya. Kai wahabiyancinka ba mu hana ka ba, amma baka isa ka hana mu yin ɗariƙar Tijaniya ba. Ka zo ka criticize ɗin mu, ƙarya ne wallahi. Ba ɗan wannan matan wallahi ƙarya ne. Na rantse maka da zatin Allah. Kullum bi amin wa antum bi khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya bar mu da annabi, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim.
Gwarzon matashin malamin ɗariƙar Tijjaniya kenan, Sheikh Muhammad Auwal Zaki da Jos, inda ya mayar da zazzafan martani zuwa ga Dr. Abdallah Gadon Ƙaya Izala akan ƙarairayin da yi wa Shehu Tijjani da ɗariƙar Tijjaniya. An ji irin martanin da Sheikh Muhammad Awwal Zaki Jos ya mayar. Allah ya kiyaye, Allah ya ɗora mu akan gaskiya. Bai kamata a ce mutum kana malami kuma in za ka yi da'awa wai sai ka ɓata wasu tukun za ka yi da'awa ba, wai don ka samu mutane ba. Allah ya kyauta, Allah ya ɗora mu akan hanyar daidai. Ku zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.